A wani irin bukatu? Ai bukatun suna da yawa, kuma addu'o'in suna da yawa, kuma akan bukatu daban-daban. In kana da addu'a minal kitabi was sunnati, ko kana da Hisnul Muslim, ko al-azkar, ko ma'thurat, ko al-kalimut tayyib, duka waɗannan akwai addu'o'i da kowace munasaba. Shi ka san, in ka san abu uku ka huta. Na farko, ka san Allah ke komai, da bayarwa da hanawa da kashewa da rayawa da ɗaukakawa da ƙasƙantarwa, duk a hannun Allah yake. To sai ka san wata irin magiya ake wa Allah, da wani irin lafazi ake wa Allah magiya akan buƙata iri kaza. Sannan wani lokaci ko guri ya fi tsadar inda ake amsa addu'a. In ka gane ukun nan, to ba za ka wahala ba. Akwai wasu gurare masu daraja da wasu zamunna masu daraja da in an gaya wa Allah bukatu a lokacin ba sa dawowa. Yanzu kana da buƙata, sai ka tashi ƙarfe 3:30 ko 4, kaga saura awa 1 ko da ke yanzu 4 ma asuba ta yi, 4 yanzu da lokaci ya ƙure. Ka tashi 3 misali, kai alwala, kai sallah, ka sa gaban ka gabas, kai ta gaya wa Allah damuwarka. Yanzu ne yake gaya mana da muka je Zamfara nan wa'azi, limamin masallacin da muka je, bayan na ba da wata kissa, sai yake ba da wata kissa, ya ce su a nan Zamfaran ta faru. Huɗubar Juma'a ya sai ya ce in kana cikin damuwa, ga addu'ar da za ka yi a daidai damuwar, Allah ka maka mafita. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ice ya ji wannan a huɗubar Juma'a, sai suka tafi wajen harkarsu ta noma, kawai sai ga 'yan fashin daji sun tare su. Suka zo suka ce kowa ya hau babur. Aka ce ya hau, za a yi daji da shi kenan. An kama shi a matsayin an yi kidnapping ɗinsa. Yana hawa babur ɗin sai ta la ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Shi mai tuka babur ɗin ɗan fashin ta yake, yau ko Qur'ani zaka sauke, yau ko Qur'ani zaka sauke, sai mun kai ka daji an biya fansa. Shi dai ya banta da shi, shi dai ya ji abin da malam ya ce kuma ya riƙe. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kawai sai shugaban, ku duba wani abu na Allah, sai shugaban yan fashin ya zo ya ce kai, ba na ce duk an daɗe mutane akan babura an taho da su, sai ce kai, ba na ce muku yau ba za a yi aiki ba? Ka ce ai ranka ya ce a na ce ba za a aiki ba, duk kuma da su bakin titi, yau ba aiki, kuma da su dinda ka kwaso su. Ɗan fashin dajin ya kwana da shi, ya mai da shi inda ya ɗauko shi. Duk gaba ɗaya ma mutanen ba shi ba, duk waɗanda aka ɗebo ranar, ya ce a fasa, yau ba za a yi fashin ba, kowa a sallame shi. A rasa dalili. Wannan shine dalilin la ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Saboda na ba da kissa ce da Ibnu Qayyim ya kawo na wani shi ma dan fashi ne, irin masu fashin da na rashin imani, su maka fashi kuma su kashe ka. Fatake ne shi, ba fatake ne, ya shigo daji yana tafiya, sai ya gamu da ɗan fashi, ya ce kawo kuɗi, ya bashi, sai ce kuma sai na kashe ka. Bayan ka karɓi kuɗin, ya ce haka ƙa'ida ta take, in dai na karɓi kuɗin mutum kuma sai na kashe shi. Ta ce to da Allah saurara min na raka'a biyu. Ta ce to shikenan, ko raka'a 1000 za ka yi dai, bismillah, mutuwa dai za ka yi. Shikenan ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ce ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid. Malai dinga wa Allah kirari, kun san cikin Suratul Buruji ne ya dinga kiran waɗannan sunayen a cikin wannan sallar raka'a biyu da yake, wanda daga ita sai mutuwa. Yana ƙara sallar nan tasa, ya juyo ya ce to na gama, sai kai abin da za ka yi. Kawai sai ya ga wani shirgegen ƙato a tsaye a kan wancan, ya kakkarya shi, ya mutsutsuka shi, ya mai da shi pieces. Sai ya ce to bala'i ya ƙaru, ga wanda ya fi wancan ya kashe wancan, saurani. Sai ce kaifa? Sai ce ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, a saman huɗu nake. Da ka kira Allah da waɗannan sunayen kai masa magiya, shine ya turo ni in ta nema ka faɗa.
To shi sa na mutsitsike shi, ka tafi ka gida, ba za ka ƙara haɗuwa da wani ba. In ka sake haɗuwa da wani ma ina kusa. Har ya kai gida ba wanda ya sake tare shi. Malam, ka kira Allah da gaskiya za ga abin mamaki. To kaga wannan shi buƙatarsa ce ta taso a daidai lokacin ya faɗa, kuma Allah ya biya masa. Wani kuma sai ya rasa abin duniya ya masa yawa, ka rasa to me ake ciki ne ne. Ga kuɗi baka jin daɗi, ga mulki baka jin daɗi, duk abin da Allah ya baka kuma ya cire maka jin daɗi a zuciyarka. To shine sai ka dinga Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adalun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Sai ce illa azhaba Allahu anhu hammahu. Yace duk wanda yake karanta wannan, damuwan nan da take damun ka sai Allah ya kwashe maka ita. To kaga wani damuwa ce sai ka bashi wannan je yi. Wani bashi ake bin sa, har ya fara gudu yana buya saboda bashi da abin da zai biya, kuma gashi mai bashi yana bin sa. Sai ka shiga masallaci ka zauna kai ta yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kai ta wuridin wannan, za ga abin mamaki. Wani kuma tsoro ne, yana tsoron wani ko tsoron wani abu zai zo ya cin masa, sai kai ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sai kai ta yin wannan wuridin, shi ma za ka ga abin mamaki. Da Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa tabu ridwanillah. To kaga ya kamata wani kuma da ya tashi cai Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi sai ya ce wallahi na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunan da an kira shi da shi yake amsawa, in an roƙe shi yana biyan buƙata, in an masa magiya yana saurare. Kaga abin da ya ce kenan, Allahumma yas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Wannan ka gabatar da ita a cikin bukatunka. Sannan wani salati yayi da ya addu'a sai wa annabi salati, sai kuma yin addu'a ya kuma wa annabi salati, sai ce a buƙata ka ta shiga. Idan ka sa buƙata ka a tsakanin salatin annabi da salatin annabi to ba a dawo da ita. Ka yi salati ga annabi, ka ce Allah kai mun kaza, sai ka kuma wa annabi salati. Kaga ka sa buƙatar ka a tsakanin salati da salati. Shine Ibnu Qayyim ya ce ko kai salatin kai addu'ar, ko kai addu'ar kai salatin, ko kai salati kai addu'a kai salati. To wannan addu'an guda uku malam ba a dawa da ita. Duk addu'ar da ka sa ta, ka sa salati a farkonta, ko ka sa salati a ƙarshenta, ko ka sa ta a tsakanin salatin annabi da salatin annabi, to wannan addu'a ta wuce. To kaga mutum ya ce buƙata, sai bukatun ne kala kala ne. Wani kuma kuɗi yake so yayi, to wannan ne babu. Kawai ka tafi kasuwa aka rama kan a baka wuridin kuɗi. In ina da wuridin kuɗi zan baka ni. Aka zuwan da aka raina masa wayo, wai aka ce wai ya ba da 100,000 za a yi zai ba a yi masa dala. To shi ya yi dala mana shi kawai, ba sai ya neme kawai. Aka yi masa wai ya kawo 100,000 za a siyo dala, a wanke wasu takardu za a mai da su dala. Da yake sakarai ne, ya ba da 100,000 kuma ba 100,000 ba dala. Wanda zai iya yin dala da kansa sai ya zo ya nemi 100,000 a hannunka. Duk wanda ka ga dama masa irin wannan damfara san banza ne, san banza ne. Duk inda ka ga mafiya an damfari mutum to san banza gare shi. Sai a ce masa ga wani abu mai tsadar gaske za a siyan maka da arhar gaske, kaga maka tarko. Abu mai tsadar gaske za a siyan maka da shi arhar gaske, to sai ka faɗa tarko. Ka gani? Ko kuma a ce maka ka kawo kuɗi kaɗan a yi maka kuɗi mai yawa.
Ya mutum ya je, a ana ai za a yi min kuɗi. Waƙa kuɗi, shi yau kansa kuɗin mana in ya iya. To duk wannan damfara ce. To da haka sai.